Sannan a hankali dai gaskiya tana ta ƙara bayyana bayan da wani bidiyo ya fito fili da ke bayyana masu ɗaukar nauyin ta'addanci a yankin Afirka. Kamar da yadda Dr. Ahmad Gumi ya wallafa wannan bidiyo a shafinsa na Facebook da yake bayyana masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Wannan sabon bidiyo da Malam Dr. Ahmad Gumin ya fitar ya tayar da muhawara a kafafen sada zumunta bayan da ya yi iƙirarin cewa ba 'yan siyasa ba ne da ke Najeriya ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba, sai dai wasu mutane daga ƙetare. A cewar Dr. Ahmad Gumin, matsalar Najeriya dai ta samo asali ne daga ingiza yaƙi da zubar da jini da 'yan ƙasashen waje suke yi, wanda ya ce alhali maganin yaƙi da ta'addancin shine sulhu da nuna 'yan uwantaka, ba ɗaukar makami ba.